Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kyawawan 'yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Na, so insha Allah a bidiyon mu na yau za mu tattauna game da commands ƙwaya biyar wanda ake amfani da su domin yin hacking a duniya baki ɗaya. So na kai tsaye za mu je ga wayannan commands ba tare da ɓata lokaci ba, don haka sai ku biyo mu cikin wannan bidiyon don ganin yadda ake amfani da commands ɗin nan domin yin hacking. So kai tsaye zan je in buɗe notepad ɗina inda na rubuta wayannan commands ɗin da za mu tattauna game da su. Su ne wanda suka shafi ping command, nslookup, ipconfig, root da kuma netstat commands. So wayannan duk commands ne da za mu yi amfani da su a cikin wannan bidiyon domin ganin yadda ake hacking a cikin kwamfuta. So now, so domin fara rubuta shigar da wannan command, za mu je mu buɗe CMD ko mu ce command prompt. So sannan mu running ɗin shi as administrator. Zan shigar da password ɗina saboda ba administration account nake amfani da shi ba, ina amfani da user account. Now, so command na farko shi ake kira da ping command. So ping command ana amfani da shi ne domin ganin bayani game da website ko kuma wani address na wani kamfani ko wani abu, ko kuma mu ce na target ɗinka wanda kake so kai hacking. So ping yana baka bayani ne game da shi wannan website ɗin, more especially zai baka bayani game da IP address ɗin shi, ko kuma mu ce server IP address ɗin wannan website ɗin. So na misali yanzu muna so mu pinging google.com, muna so mu ga server IP address ɗin google.com. So mu rubuta ping google.com, sai mu danna enter. Now, so kai tsaye zai fara bamu bayani. Abu na farko ma da zai nuna mana shine IP address ɗin wannan google.com ɗin. So ku ɗan gafarci, network ɗina yana yin slow. So yana cewa it does not recognize it, ko kuma could not find the host Google address google.com. So za mu ƙara rubutawa mu shigar da shi ping google.com. So duk da haka dai baya ba mu wani bayani. Ku ɗan gafarce ni, bari mu rubuta facebook.com, facebook.com. A ku ɗan gafarce, wallahi network ɗina ne, ku gafarce ni dan Allah. Cls ping google.com. Now, so kamar da kuke gani, yana ba mu farko ya ba mu bayani game da wannan address na google.com, kuma ce server address ɗin google.com, kamar yadda kuke ganin shi a screen ɗin ku. So za mu yi copy ɗin wannan address ɗin domin gwada wasu commands a ciki. So wannan kenan game da ping command. Mun ce yana baka bayani ne game da victim ɗin da kake so kai attacking, ko kuma ce target ɗin da kake so kai attacking. So wannan kenan game da ping command. Cmd run as administrator. Now, so command na gaba shi ake kira da nslookup. Nslookup ana ta amfani da shi ne domin ganin physical address ɗin kwamfutan ka da kuma address ɗin da ka shigar, ko kuma mu ce IP server address ɗin target ɗin da ka shigar a cikin nslookup. So an rubuta nslookup, sai mu danna enter. Kamar da kuke gani nan, wannan IP address ɗin kwamfuta na ne. So a nan za ku shigar da target address ɗinka, misali facebook.com, facebook.com. So za mu rubuta enter. Now, so kamar yadda kuke gani ya ce address wannan na kwamfuta na ne. So ga kuma na facebook.com, wannan shine server IP address ɗin facebook.com. So wannan kenan game da nslookup. Zai baka bayani physical address ɗin target ɗinka in ka rubuta shi. So misali in muka rubuta google.com, google.com, za mu rubuta enter, za ku ga ya bamu address ɗin google.com. To ku ɗan gafarce, network ɗina ne yake, shi yasa yake rubuta wannan DNS timeout. So wannan kenan dai game da command na biyu wanda muka ce nslookup. So za mu je ga command na uku wanda ake kira da ipconfig. Ipconfig command ne wanda zai baka bayani game da connection ɗin kwamfutan ka, ko mu ce network connection ɗin kwamfutan ka. So za ka ga bayani game da Wi-Fi address, IP address, Subnet mask da sauransu. So in ka rubuta IP config, sai ka rubuta enter. So anan zai baka duk wani connectivity da kake da shi na internet. In ma kana amfani da ethernet adapter ne, anan za ga bayani game da ethernet adapter ɗin. In wireless adapter ne ma, anan za ka gani. In kuma wireless adapter ne kamar wanda da shi nake amfani a nan, kun ga ina connecting ne da wayana, na yi amfani da hotspot ɗin wayana, na yi connecting da wifi. So shi yasa ya bamu bayani game da wannan connection. Kamar yadda kuke gani, ina da ga IP address ɗin computer na 192.168.43. Kaza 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 kaza, saboda tsaro ba zan faɗa ba. Na so akwai subnet mask, wanda shi ma address ne na wannan computer, ko mu ce na connectivity ɗin computer nan. Sannan akwai default gateway. So wannan kenan game da IP config command. So command na gaba shi ake kira da route command. So route command, zaka rubuta route kamar yadda kuke gani a screen, sannan ka rubuta enter. So now, misali yanzu muna so mu printing duk wani abu da yake shige da fice cikin computer mu, tunda muna da internet connection. Ku dan gafarci, network ɗin nawa ya ɗauke, amma bari mu ga da rubuta command ɗin mu ga ko zai yi aiki. Za mu rubuta route, sai mu rubuta print, sai mu danna enter. Now, so kamar da kuke gani, yayi capturing duk wani abu da yake shiga da fice cikin computer na. So duk wannan connectivity ne, wasu bayanai ne na network wanda zaka iya amfani da su domin ka yi hacking ɗin target ɗinka. So wannan kenan game da route command. So command na gaba shi ake kira da netstat command. Netstat command. So an rubuta netstat kamar yadda kuke gani, sai mu danna enter. So now zai dinga baka duk wani bayani ne kamar da yadda kuke gani, ya sa active connections, duk wani abu da yake shige da fice a cikin kwamfutan, da kuma address ɗin da yake shige da fice, IP address ɗin da yake shiga da fice kai tsaye cikin wannan kwamfutan. Kamar yadda kuke gani, yana bamu protocol na TCP, inda muka ce TCP yana nufin Transfer Communication Protocol. So ga address ɗin, za ga address ɗin baya canzawa, IP address ɗin baya canzawa, amma port number ɗin yana canzawa. So ga kuma foreign address, wanda shi ake kira da physical address. So shi ma yakan caccanza time to time. So wannan kenan game da netstat command. To insha Allah da wannan ne zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon. In kai sabo ne zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka danna muna subscribe button, sannan ka danna muna alamar ƙararrawa. Idan ka kasance tare da mu a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙonka da ka kai like wannan bidiyon, sannan kai sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su ma su amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani ko mun wani kuskure da kuka ga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓar mu a can comment section ko kuma a social networks mu, za mu bar link a cikin description. To insha Allah da wannan ne za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.